Lokacin da muna SMC, that is Sardauna Memorial College Kaduna da ke Angwan Dosa, wata malamin, Malama Aisha, wacce ita ce Jet Club teacher ɗin wanda take kai wasu ɗalibai exhibitions. Sai ni da abokina nake cewa, "To, mu ma muna so mu shiga wannan abu." Sai take cewa, "A ku dai ta karatu, amma wannan sai ka zama mai tunani, mai fasaha, sannan za ka yaɗa abubuwan nan." Sai na ce ma abokina, "Okay, to mu ma mu je mu yi ba, mu je mu haɗa wani abu." Ni na ce zan haɗa jirgin sama, shi kuma ce zai haɗa mota. Kamar wasa dai na fara yi dai, na ga jirgi zai wuce a sama, ina cewa, "A ni ma insha Allah wata zan haɗa." Ta kallo har na zo wani abokina ya ce min, "Why not in je AFIT ɗin?" Gaskiya na haɗa abubuwa da yawa. Na farko dai na fara haɗa drone quadcopter mai guda huɗu kenan. Daga mai guda huɗun nan muna haɗa kuma irin su planes haka na jirgi, amma kuma na kwali. Daga nan muka yi IDE, na yi IDE detector. Shi wani mashin ne wanda ke gano abubuwa kamar su bama bamai, duk wani abu dai wanda zai iya illatar da mutane a ƙasa. To sai na zo na yi hexacopter. Shi hexacopter shine mai fanka shida, wanda shine jirgi wanda na feshin gona kenan. Saboda ni babana manomi ne, na taso na ga yadda yake noma, za ga suna amfani da chemical ne na a baya, wanda kuma yana cutar da su saboda wannan shaƙan wannan maganin ƙwari da suke yi. To shine ce, "Okay, to bari mu using wannan." A gaskiya wannan jirgi fa zai taimaka sosai, saboda ko da a ce yanzu muna cikin testing stage ne, inda muna zuwa gona a can Malali, shi ma inda muna zuwa muna tambayan su, a ce yanzu an kawo muku wani a mashin wanda zai taimake ku, ba sai kun yi sa abu a bayan ku ba. A gaskiya za mu ji daɗi, saboda wannan abu zai taimake mu, saboda akwai ciwon baya, akwai kuma duk da muna sa wannan mask ko sai wanda suka rufe baki da shi, duk da haka suna samun, yana illatar da su saboda chemical ne. Wani abokina ne, ko mutane da yawa, tunda sun san ga abin da nake, suna tattuwa min da flyer din in yi applying abin Next Gen Innovation Challenge, wanda Federal Ministry of Science and Technology, but under wani agency shi ana cewa NBTI. Shi wannan board yana equipping, ko yana taimaka ma yara masu fasaha da hikima, a taimake su saboda su ci gaba. To kamar wasa, kamar dai wasa ne apply, ni shaf na manta ma, sai na ga email aka ce gashi an selection dina a nan Kaduna, za mu je Abuja mu pitching din shi live. Domin pitching live, duk wanda ya pitching aka ga he's good, to kowane state za a ɗau mutane biyu su je su wakilta jihar su da kuma Najeriya a nan Ingila. Bayan mun challenge din a nan Abuja, ana so jihar ka ta gane cewa okay, akwai yara masu hikima da fasaha a wannan jihar. Banda abin da na yi, akwai mutane da yawa sun yi smart bar ne wanda zai dinga detecting cancer na mata. Su suna mamaki ta ma wai masu kuɗin Najeriya, billionaires ɗin Najeriya, ba sa taimaka ma matasa masu kalan fasaha. To aka wasu suka ba mu opportunities na universities, MScs da abubuwa da irin like gaskiya su sun anshe mu hannu biyu. CEO Tesla wanda yake aiki tare da Elon Musk, shi ma mun yi connecting, mun yi contact. Na yi gaskiya ban yi wasa ba, na yi networking da mutane kuma alhamdulillah. To amma gaskiya a Najeriya abin da nake so kawai da in kashi ne a dinga equipping ɗinmu, a equipping ɗinmu in one place, a taimake matasa. Ba wai sai mun je can wani ƙasan waje ba, a nan Najeriya ma da wanda su like individuals wanda from daga initial stage ɗin mutum, inda an ga wannan abu na sustainable, wannan abu ne wanda zai taimaka ma mutane, zai taimaka ma ƙasa, saboda noma shine tushen arziki, da shi aka samu. To anan ma mu Najeriya aka taimake mu, ba sai mun je ƙasan waje ba, dai su su zo. Matasa su tashi tsaye, tunda yanzu duniya ya zama komai ya zama computerized, komai ya zama fasaha ne. Duk wanda yake harkan abubuwan technology na fasaha, na san a Najeriya ba abu ne mai sauƙi, sai kai haƙuri, saboda za a kamar ni yanzu na yi shekara 8 ina fafutuka akan wannan harka. In ka ce za ka dinga innovation, za ka dinga fasaha, ba bai taimaki al'umma ko bai taimaki mutane ba, to ba amfani. To kai abin da wanda zai taimaki al'umma da ƙasarka da kuma Afirka gabaki ɗaya. Babban burina shine in samu babban jari wanda zan taimaka ma matasa, ba ni kaɗai ba, in samu babban waje wanda zamu equipping ɗin, zamu tattaro matasa masu fasaha, mu dinga koyar da matasa. Bayan mun koyar da mutum, mutum zai je ya dinga gudanar da aiki na fannin noma ko fannin logistic ɗin na sufuri ko fannin komai ma. Kawai shine burina dai, mu taimaka ma Najeriya a ta kowane fanni insha Allah.